ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 28 ne ko da tara? Da takwas ga watan Rajab, hijira 1447, wanda ya zo 17 ga watan 1, 2026. Allah cikin ikonsa ya sa mun cika alkawari da ni da Profesa Sa'id Yunus Zaria. Abin da ya faru, asalin zuwanmu nan, mun zo buɗe masallaci ne a can kusa da Rigacikun. To da aka buɗe masallacin Juma'a, bayan an yi sallar Juma'a, sai shi wannan profesa ya ce min, da Allah malam, akwai sirikina da ya gamu da sharrin 'yan kidnapping suke ko 'yan menene. Ya ce saboda haka akwai buƙatar da Allah mu je a duba shi, ko mutumin kirki ne. Saboda haka na ce to mu je. Shine ya ɗauko ni kan gan shi. Muka zo muka duba wannan sirikin nasa, wanda makocin wannan masallacin ne ko? Muka je muka duba shi, muka kuma ƙarfafa masa gwiwa akan jarabawa da ya gamu da ita. To sai muka ce an kira sallah, mu je wannan masallacin mai sallah. To da aka shigo masallaci sai muka ido huɗu da ku. Sai kawai wani ladani ne nan ko na'ibi ne, ko sai zo ya buɗe sifika. Bismillah, za a yi wa'azi. Na ce haba a karawar da gani na arha a hanya, kawai dan na shigo masallacin ka sallah, kawai sai ka busa sifika ka ce kawai a kama wa'azi. Suka ce to yanzu ya za a yi? Na ce yawwa, to ka samu magana. Insha Allahu za mu yi magana da profesa, za mu sa lokaci, za mu zo domin a gabatar da wa'azi. To yau dai mun sauke nauyi, prof, mun sauke nauyi ko? Mun sauke nauyi. Da safe muka taso daga Kano, muka wuce da shi can wani gari da ake kira Ancau Taka Lafiya. Muka je aka yi wa'azi, daga nan kuma muka zagayo ta Zaria muka iso, kuma alhamdulillahi mun same ku lafiya, mun iso lafiya. Allah ya shiga lamarinmu baki ɗaya. Na yi farin ciki da masallacin nan, yadda na ga ana kula da tsaftarsa, kuma ya haɗa kan mutanen unguwan nan, da maza da mata da yara. Kuma na ga irin darussa da ake yi, ya nuna kuna da haɗin kai, kuna da tsari, kuma kuna da kula da wannan masallaci na Allah subhanahu wataala da aka gina. Muna fata duk waɗanda suka sa hannunsu tun daga gina masallacin da kula da tsaftarsa da gudanar da shi da tsara shi da tsaftace shi da kula da limamansa da na'ibansa da masu kiran sallah da 'yan kwamiti, ciyaman, sakatare da sauransu duka, muna fata duka Allah ya saka wa kowa da alheri. Abin da za mu tattauna a kai shine tarbiyya ta gari jari. Mu da muke aikin Hisba, duk inda aka ce mu yi magana, to mun fi ƙarfafa magana tarbiyya. Karatu dai alhamdulillah akwai shi yanzu, amma karatun kamar ba aiki da shi. Wayewa ɗin gata, amma wayewar ta zama shiririta. Ci gaban kullum ake, amma na mai haƙa rijiya. So da haka babu abin da zai getta al'umma, ya gyara al'umma, ya saita al'umma, ya kawo al'umma Allah ya shiga lamarinta, ya kawo mata sauƙi a tattalin arziki, ya kawo mata sauƙi a tsaro, Ya kawo mata sauƙi a zamantakewa, irin Allah Ta'ala ya ga ana ɗabbaka abin da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, wanda kuma shine at-tasfiya wa tarbiyya. At-tasfiya wa tarbiyya. At-tasfiya shine samun ilimi tatacce, ilimi ingatacce, ilimi mai tsafta, ilimi mai tsarki, ilimi mai tushe, ilimi mai asali, ilimi da aka ciro shi, aka kwankwaɗo shi, aka ɗebo shi, aka ɗebo shi daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da sahabban manzon Allah suka yi ijma'i a kai. Wannan shine tataccen ilimi mai tsafta. Allah ya ce, al-ilmu qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa khulfun fihi. Al-ilmu qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bitamwihi. Ilimi shine Allah ya ce a cikin Alƙur'ani. Ilimi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ingantacciyar ruwaya. Ilimi shine sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun haɗu, sun yi ijma'i, sun ɗora a kai. Waɗannan abubuwa guda uku su ne asalin tushen hujja a cikin addini: su ƙiyasi, su masalihul mursala, su ƙauli sahabi, su shar'u man qablina, su urfu, su ada, su al-istihsan, al-istishab. Duk waɗannan mabiya ne ga waɗannan tushen guda ainihin wato uku. Tushe na farko shine Allah ya ce, addinin gaba ɗaya Allah ya ce ne. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ku masu imani, ku bi Allah. Ya ku masu imani, ku bi manzan Allah. Ya ku masu imani, kar ku ɓata aikinku. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku masu imani, ku bi Allah. Ya ku masu imani, ku bi manzan Allah. Ya ku masu imani, ku bi masu jagoranci a cikinku. An fassara ulil amri da cewa su ne malamai. An fassara ulil amri da cewa su ne shugabanni. Me yasa aka fassara shugabanni da malamai? Saboda malamai su bayyana addini, shugabanni su zartar da addini. Aikin malami ya ce ga abin da Allah ya ce a yi. Aikin shugaba na gari ya tashi ya yi. Mai cewa a yi da kuma mai zartarwa a yi. Masu zartarwa su ne shugabanni, masu bayyanawa su ne malamai. Da haka sai Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. A cikin wannan aya Allah ya kasa duniya kashi biyu: qismun ya'lamun, qismun la ya'lamun. Wasu sun sani, wasu ba su sani ba. To sai Allah ya haɗa alaƙa tsakanin wanda suka sani da wanda ba su sani ba. Ya wajabtawa waɗanda suka sani su koyar da waɗanda ba su sani ba. Ya wajabtawa waɗanda ba su sani ba su tambayi waɗanda suka sani. To matuƙar abu biyun nan yana yawo a cikin al'umma, wanda ya sani yana sanarwa, wanda bai sani ba yana neman sani, to al'umma ta zauna lafiya. Ta ɓangaren sani an gama da matsala. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana fa inna ma shifa'ul iyyi su'al, maganin jahilci kai tambaya. Kuma ya ce man su'ila an ilmin fakatamahu uljima yawmal qiyama bil jamin nar. Wanda Allah ya bashi sani ya ɓoye sanin, ya ƙiya sanar da sanin a lokacin da aka buƙaci sanin, Allah Ta'ala zai masa linjamin wuta da wannan karatun da ya bashi. Saboda haka ya zama kenan wanda kaga in kaga ba ilimi a guri, to ɗayan biyu ne ya faru: in ma ba malaman da suke koyarwa, wa in ma ga malaman amma babu masu koyo, ko ga masu koyon ba mai koyarwa, ko ga masu koyarwar babu mai koyo. To inda ku ana koyarwa ana koyo, to addini zai ci gaba da rayuwa cikin al'umma. To bayan an sani, meye mataki na biyu? Aiki da sanin, shine a tarbiya. Wannan abin da aka sani, to Allah yana so ya gan shi a aikace. Saboda bayan an yi ilimi kuma Allah ya wajabta mana, ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya ku masu imani, dan me kuke faɗa abin da ba ku aikatawa? Kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Yayi muni, yayi girma, abin ƙi a gurin Allah a ce kuna faɗa abin da ba kwa aikatawa. Da haka Allah ya wajabta mana, ya ayyuhar rajulul muallimu ghairahu, Halla li nafsika kana zat ta'limu tasifu dawa'a lizi saqami wa ziddana kai ma yasihu bihi wa anta saqimu. Ibda bi nafsika fanha an ghayha fa idza intahat anhu fa anta hakimu. Fa hunaka yusma'u ma taqulu wa yushtafa bil qawli minka wa yanfa'u at-ta'limu. La tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu arun alayka idza fa'alta azimu. Da haka an wajabta mutum ya je nemi ilimi. Duk abin da za ka yi, kai tambaya. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi wa yas'al ulama'a wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam allazina yadulluna ala ta'ati Allah wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaitan. Wala yarda li nafsihi ma radiyahu al muflisuna allazina da'at a'maruhum fi ghairi ta'ati Allah fa ya hasratuhum wa ya dula bukaihim yawm al qiyamah. Harshen sa ya magana sai ya san me zai faɗa. Baya halatta mutum ya motsa gabansa zai aikata aiki sai ya san me zai aikata. Baya halatta ya ƙudire wani abu a ransa sai ya san wani dalili yasa ya ƙudire wannan abu. Hatta ya alama hukumallah. Hukumallah ɗin nan, malamai suka ce hukuncin Allah akan dukkan matsaloli bai fita daga ɗayan biyar. Shi yasa wanda zai aikata waɗannan matsaloli ake kiransa mukallaf. Wa yajibu alaihi wa yajibu alal mukallaf. Al mukallaf, akwai mukallif, akwai mukallaf, akwai al mukallafu bihi, akwai kuma al mukallafu alaihi. Taklif, ɗaura nauyi, wanda shari'a take nemansa ko take kama shi da laifi, duk mai hankali balagaggi. Da haka mahaukaci da yaro sun fita. Idan ka haukace baka cikin hayyacinka, to ka fita. Idan kai yaro ne baka kai shekarun da alƙalami ya hau kanka ba, ka fita. Rufe alƙalamu an thalasin: anil majnun hatta ya fiƙa, wa anil na'im hatta yastaiqiz, wa anil sabi hatta yahtalim. Saboda in ka zama mukallaf, shine wanda alƙalami ya hau kanka. To alƙalami yana hawa kanka ne ta fuskoki biyar, ana kiransu al-ahkam at-takalifiyya. Ko dai a ce wannan abin da za ka yi wajibi ne, ko a ce wannan abin da za ka yi haramun ne, ko a ce wannan abin da za ka yi mustahabbi ne, ko a ce wannan abin da za ka yi makaruhi ne, ko a ce wannan abin da za ka yi ja'izi ne. Waɗannan kalmomi guda biyar su ne suke yawo a kan harsunan malamai. Mai hukuncin sallah a kanka? Wajibi. Mai hukuncin zina a kanka? Haramun. Mai hukuncin azumin Litinin da Alhamis a kanka? Mustahabi. Mai hukuncin ɗauka da hagu da ajiyewa da hagu da ci da hagu da karɓa da hagu? Makaruhi. Mai hukuncin shan miyar kuka ko miyar taushe ko miyar halal? Ja'iz. Halal, ja'iz. Shikenan. Duk miyar da kake an kawo maka miya kala 10, ba za ka ce wacce ce sunna ba. Kawai ka zaɓa, kawai ka ci abin da kake so. Saboda haka wannan shine al-ahkam at-takalifiyya da zaka ga su ne suke hukunta hukunce hukuncenmu na yau da gobe. In sallah ka shiga, ga farillanta, ga sunnoninta, ga mustahabbanta, ga abin da ke ɓata ta, ga abin da ke gyara ta. Kafin kai sallah kana buƙatar ka je ka karanta kitabu salati ko babu salati. In za ka yi aure, kitabun nikahi. In za ka yi kasuwanci, kitabul buyu'i. Ko duk abin da za ka yi a musulunci, duk motsi kai, har akwai ahkam dukhulul makala. In ban ɗaki za ka shiga, akwai doka 22 ga wanda yake son ya zagaya ban ɗaki. Tsarin musulunci yana da dokoki 22. Da wace kafa za ka shiga, da wace kafa za ka fito, da me za ka shiga, da me za ka fito, me za ka iya a ciki, me ba za ka iya ba, ina za ka kalla, ina ne ba za ka kalla ba, ana magana ko ba a magana, ana ambaton Allah ko ba ambaton Allah, in a fili ne ya za a yi, in a banɗaki ne mai rufi ya za a yi, ya ake tsugunnan, ya ake tsarkin, da wani hannu ake tsarki, sau nawa ake tsarkin, inda hoge ne, inda tishu ne, inda ruwa ne. Duk waɗannan bayanan fa kawai dokokin banɗaki ne. Kaga wannan addinin namu fes yake, ba abin da babu a ciki, sai dai in baka sani ba ko baka tambayi.
Wanda ya sani ya maka bayani ba, amma komai a musulunci na a fayyace yake. In za ka yi aure, sai ka ji an zaunar da kai: me yasa ake aure? Me hikima aure? Me fa'ida aure? Na'am, me hukuncin aure? Akwai wanda haramun ya aure, akwai wanda wajibi ya aure, akwai wanda mustahabbi ya aure, akwai wanda makaruhi ya aure, akwai wanda halal ne ya aure. Kafin kai aure ka ji an maka wannan bayanin cewa haramun ne kai. Ka je gaban malami ka yi bayani, ce to kai kakkai aure, haramun ne. Ka je gaban malami, ce a to kai wajibi ne, ko da karo karo sai an aurar da kai. Baka sani ba. Kenan akwai buƙatar mutum ya karanta kitabun nikah kafin ya aure. Ka shiga kasuwanci, akwai halal, akwai haram, akwai shubaha. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. An maka bayanin su. Ka san halal bayyin, ka san haram bayyin, ka san bainahuma umurun mushtabihatu la ya'lamuhunna kuma kathirun minan nas. Yan kasuwa da yawa ba san wannan ba. To wannan shine ilimi. Abin da ke goya ma ilimi baya ya tasiri shine tarbiya. Ita tarbiya abu tara ne. Idan ka san su, duk mai su shine mai tarbiya. Idan mace tana da su, to tana da tarbiya. Idan namiji yana da su, yana da tarbiya. Idan yaro yana da su, yana da tarbiya. Idan dattijo yana da su, yana da tarbiya. Idan matasa suna da su, suna da tarbiya. Kuma an ka shige su, ka shige siyasa da su, ko ka shiga kasuwanci da su, ko ka malami yana buƙatar tarbiya, ɗan siyasa yana buƙatar tarbiya, ma'aikaci yana buƙatar tarbiya, ɗan kasuwa yana buƙatar tarbiya. Sai da tarbiya ake ganin mulki mai kyau, sai da tarbiya ake ganin kasuwanci mai kyau, sai da tarbiya ake ganin sana'a mai kyau, sai da tarbiya ake ganin ma'aikata na ƙwarai, sai da tarbiya ake ganin al'umma tsaftatacciya, nagartacciya. Wannan tarbiya ɗin kalma ce ta Larabci, amma an hausantar da ita a haka. Sai a ce wane yana da tarbiya, wane ba shi da tarbiya, wane yana buƙatar tarbiya, wane ya buƙata a tarbiyantar da shi. To me ake nufi? Kalma ce ta Larabci, amma saboda yawan faɗarta da yawan maimaita ta da nanata ta da saninta, ta yaɗu a harshen kowa, an hausantar da ita. Kalmar Larabci ce, amma ana jin daga ɗayan uku ta fito: ko daga rabiya yarba, ko daga raba yarbu, ko daga rabba ya rubbu. Rabiya yarba yana cin babin fariha ya farahu, ko daga raba yarbu yana cin babin nasara yansuru, ko daga rabba ya rubbu shi ma yana cin babin nasara yansuru. Daga ɗayan waɗannan kalmomin guda uku, to su aka haɗe gaba ɗaya. Rabba ya rubbu yana nufin islah, gyara, gyararre, gyararre, gyararren mutum. Ai akwai wanda ba gyararre ba ko? To gyararren mutum a aƙidarsa gyararre ne, a ibadarsa gyararre ne, a mu'amalarsa gyararre ne, a halayensa gyararre ne. Wannan gyaran shine rabba ya rubbu, shine gyara. Rabiya yarba na sha'awata ra'a ra'a, mutum ya taso akan wata al'ada mai kyau, ya riƙe al'adar mai kyau, ya zauna a kanta, a san shi da ita. Raba ya rubu ya zama abin yana ƙaruwa, yana daɗuwa, yana daɗuwa, har ya zame masa ɗabi'a, zame masa hali, ya zama ya gina a kai. To daga wannan ne aka samo kalmar tarbiyya. To suka ce to tarbiyyar ita kashi tara ce. Duk wacce baka da ita, in kana da takwas sai an ga illa a cikin rashin na tara. In kana da takwas sai an ga illa a cikin ɗayan da babu. Mutum ba zai zama kamalarsa ta ɗan adamtaka ta cika ba sai idan ya hau kan waɗannan sikelin guda tara a musulunci. Na farko shine a tarbiyya al-aqdiyya al-imaniyya. A tarbiyya al-aqdiyya al-imaniyya. Na farko a gina mutum akan imani. Imanin nan ai shine arzikin mu, shine darajar mu, shine kiman mu, shine jarin mu, shine takaman mu. Duk abin da kake yi in ba imani shiriri ta ce. Duk aikin da kai in ba imani lalatacce ne. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura.
Duk aikin da ba imani, Allah tarwatsa su je. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'ayaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Sai an samu imani. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, sai an samu imani. Wannan imanin shine na farko. Shi yasa za ku ga Annabi alaihi salatu wassalamu, matasan da suke kewaye da shi, in muka ba da misali da mutum uku kacal, Abdullahi dan Abbas da Mu'azu dan Jabal da kuma Amru bin Salama, Amru bin Abi Salama. Wannan wato mutane guda uku, lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam yake gina su akan tarbiyya suna matasa. Rakiya ce Mu'azu dan Jabal yawa Annabi alaihi salatu wasalam. Mun san Mu'azu dan Jabal ya samu wasu manya-manyan darajoji guda shida. Mu'azu dan Jabal yana cikin waɗanda suka fara haddace Alƙur'ani mai girma. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce in kana son ka karanta Alƙur'ani, ka koye shi a wajen Mu'azu dan Jabal. Yana cikin fuqaha'u, ƙwararrun fuqaha'u, wanda yake cewa a'lamuhum bil halal wal haram Mu'azu dan Jabal. Mu'azu shine wanda Annabi alaihi salatu wasalam yake ce masa, ya Mu'azu, inni uhibbuka. Ya Mu'az, Mu'azu, ina ƙaunarka. La taj'alna dubura kulli salatin an taqul Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatika. Duk sanda kai sallah, ko kafin kai sallama ko bayan kai sallama, kafin ka tashi ka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatika. Allah, ka taimake ni in dinga ambatanka, ka taimake ni in dinga gode maka, ka taimake ni in kyautata ibada tsakanina da kai. Ba addu'a da tafi kai wannan daraja. In ka samu ukun nan ka haye. Mu'azu shine wanda ya ce ana tafiya sai ga ni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, doki na a jikin dokinsa, sai na ga dama ta samu, sai na ce ya Rasulullah, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna wa yub'iduni minan nar. Ya Rasulullah, dama ta samu, daga ni sai kai, me zan tambaye ka? Yace gaya min aikin da zai kai na aljanna, ka gaya min aikin da zai tsare ni ba zan shiga wuta ba. Yace laqad sa'alta an azimin wa innahu la yasirun ala man yassara Allahu alayhi. Ka amma ka tambayi babban abu, sai dai yana da sauƙi ga wanda Allah ya hore masa. Mu'azu shine wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya naɗa shi ya tafi wata ƙasa, ya zama gwamna, ya zama alƙali, ya zama liman. Kafin ya tafi ya ce masa, ya Mu'az, ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuliqin hasan. Yace ya Mu'azu, duk inda kake ka ji tsoron Allah, kuma in kayi mummuna ka bi da kyakkyawa ta goge ta, sannan ka dinga mu'amala da mutane da kyakkyawan halaye. Waɗannan abun guda uku, idan ka shiga siyasa da su, ko ka shiga malanta da su, ko ka shiga kasuwanci da su, ko ka shiga sana'a da su, ko ka shiga harkar jama'a da su, ka gama cin nasara. Na farko, duk inda kake, ko a gida ko a waje ko a fili ko a ɓoye ko a garinku ko a ƙauyenku ko ina kake, kana ganin Allah yana ganin ka duk abin da kake yi. Wannan zai gyara maka ofis, zai gyara ma siyasa, zai gyara ma malanta, zai gyara ma kasuwanci, zai gyara ma talauci, zai gyara ma arziki, zai gyara maka rayuwa. Ittaqillaha haisu ma kunta. Sannan kayi mummuna, kai bi innal hasanat yuzhibuna sayyi'at, kai kyakkyawa ta goge ta, ka taimaki kanka. Alaƙarka da Allah ta yi kyau, ittaqillaha haisu ma kunta. Alaƙarka da kanka ta yi kyau, ka goge wa kanka mummuna. Alaƙarka da mutane ta yi kyau wajen mu'amala da kyawawan halaye. Waɗannan abun uku aka bashi, da su zai alƙalanci, da su zai yi gwamna, da su zai yi limanci. Ya taɓa jan sallah ya ja Baƙara tun daga alif lamin zuwa fansuna liqawmil kafirin a raka ɗaya. Mamu suka yi ta gudu. Wani je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, limamin mu ya Rasulullah, Bakara yake mana a sallar isha. Annabi ya sa aka ce, afattanun anta ya Mu'az? Zaka fitini mutane ka kore su daga masallaci, kana musu Bakara, kowa ne zai tsaya a masa Bakara har farko har ƙarshe? Yace ka dinga wadduha da wallaili, kaka dinga wahalar da mamu. Man salla bin nas falyukhaffif fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wa zal haja, wa man salla li nafsihi falyutawwil ma sha. Ayuhan nas innakum munaffirun. Yace ya ku limamai, kuna koran mamu, ku daina tsawaitawa. Wanda zai wa mutane sallah ya takaita, akwai tsofaffi, akwai masu larura, Wani da kyar yake tsayen nan so yake a ce assalamu alaikum. Akwai mai buƙata yana tafiya, wata kantinsa ya baro, shagonsa ya baro, gidansa ya baro, ya zo masallaci. In ka tsawaita sai ka dame shi. Falyukhaffif. Amma kai kadai ne, kai Bakara, Ali Imran, Nisa, Ma'ida, ba wanda zai ce maka kai ruku'u. In ka gaji kayi. Amma da mamu a bayanka, kaka sa su a kurkukun liman kuma ka takura musu. Mu'azu dan Jabal kenan. To wata rana ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya goyo ni akan wani jakinsa da ake kira Ufair. Sai ce, ya Mu'az, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Yace Allahu wa rasuluhu a'lam. Aka ci gaba da tafiya. Ya Mu'az, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Allahu wa rasuluhu a'lam. Aka yi so uku. Sai ce fa haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Fa haqqul ibadi ala Allah an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Yace afala ubashirin nas? Yace la tubashshirhum fayattakilu. Yace haƙƙin Allah akan bayi su bauta masa shi kaɗai, kakka sai masa shirka. Mafi girman haƙƙi kenan, ka bauta Allah shi kaɗai, kakkai masa shirka. Duk abin da yake shirka ne kakka yi. To shi kuma Allah in ka mutu baka shirka, shi kuma ya alƙawarin ba zai saka a wuta ba, ko ba zai dawamar da kai a wuta ba. In ma wani laifi ya kai ka wuta, tauhidi zai fidda kai da izinin Allah. Saboda haka ya gaya masa wannan. Ya ce to in gaya wa mutane? Ya ce ɗan saurara, kaka gaya musu wannan su dogara da iya wannan. To kun ga wannan haka nan Abdullahi dan Abbas, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tafiya tare, sai ce ya gulam, inni uallimuka kalimat, ihfazullah yahfazka, ihfazullah tajiduhu tijahaka, idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah, wa alam anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Jaffa al-qalam wa duwiyat as-suhuf. Kai, wannan tarbiya malam, in ka samu wannan malam shikenan, kowane bala'i sai ka tinkara. Yace ya kai yaro, ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah. In Allah ya ce tilka hududullah fala ta'taduha, ko tilka hududullah fala taqrabuha, can a tsaya, can ka a tsallaka. Yace to ka tsaya iyakokin Allah. Ifazillah ya hafazka, Allah zai kiyaye ka daga sharrin kanka, da sharrin mutane, da sharrin aljanu, da sharrin mugu, duk sharrin duniya sai Allah ya tsare kan ka kiyaye Allah. Ifazillah tajiduhu tijahaka, kai ka kiyaye Allah, wata ran sai kaga Allah yana gaban ka, shi yake kare ka. Iza sa'alta, in buƙata ta dame ka, fas'alillah, daga hannu ka ce Allah ina da buƙata. Ka gaya wa mai ji, ka gaya wa mai gani, ka gaya wa mai abin, ka gaya wa wanda bai da rowa, ka gaya wa wanda ka gaya ba wani, kai ma kana sa rai ya baka. Iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta, in damuwa ta same kana neman taimako da agaji, fasta'in billah, ka ce Allah ina neman taimakonka, ka ga abin mamaki. Wa alam annal ummata, ka shina duk duniya nan idan sun maka taron dangi, suka yi maka gidauniya don su maka arziki, ko su baka wadata, ko su baka kariya, ko su baka alheri, ba za su iya ba sai abin da Allah ya rubuta zai same ka na alheri. Da duk duniya nan za ta taru akan ta cuce ka, Allah bai rubuta wannan cuta a kanka ba, wallahi ba wanda ya sai cuce ka. Inda duk duniyar nan meeting ake, duk wani meeting da duk wani shiri a kanka ake, in ba Allah ne ya rubuta maka ba, ba abin da zai faru gare ka. Ka kudura wannan. Wa man yatawakka ala Allah fa huwa hasbuhu. Wannan shine tarbiyya irin ta manzon Allah. Shi sa suka tashi da aƙida mai kyau, da imani mai kyau, da tauhidi mai kyau. To wannan shi ake fara gina mutum. Shi sa kuka ga a masallatai, a makarantu, a gurin ibada, abin da ake fara koya mutum shine tauhidi da rukunan imani da rukunan musulunci, don ya tashi da wannan. Tarbiyya ta biyu shine a tarbiyya at-ta'abbudiyya, tarbiyyan ibada. Takan fara bayan tauhidi ya ginu, sai a faɗo sallah.
Sallah an ce a fara ma yara training ɗin sallah tun sana 'yan shekara 7. Duk sanda za ku masallaci, ku taho da 'ya'yanku. Kada ka ɗauko da duma ka kai kaɗai ka taho masallaci, ka bar 'ya'yanka suna kallon talabishin ko ka basu suna waya, sai Allah ya kama ka da su da ba su yi sallah ba. Kun ga maƙotanmu yadda suke, in za su coci su ɗebo 'ya'yansu gaba ɗaya su taho da su. Wannan hayaniyar da suke, ku basu su zauna hakan. Ai yaran nan an zo da su masallaci sai su dinga buge-buge suna surutu. Surutun nasa a cikin masallaci ya fi su yi a gida. Muna ganin wanda suke yi. Muna yi muna kwaɓar su har su saba. Amma ranar da ka saba wa ɗanka da masallaci ba, baka saba masa da sallah ba, wallahi in ka mutu ba zai ba. In ya girma bai ji daɗinta ba, bai saba da ita ba, bata zame masa jiki ba, ba zai ba. An zo wata makaranta irin visiting ɗin nan da iyaye suke zuwa, sai kowa yake tashi yana faɗa nasarar da ya samu. Sai yaro ya zo da wani abu, wani yaro guda ɗaya ya zo da wani abin da kowa sai da ya mamaki a gurin. Wani tashi ya ce, "Da ba na fahimtar chemistry, yanzu ina ganewa, tap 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 tap. Da ba na gane physics, yanzu ina ganewa, na ma iya, na ma ci kaza kaza, pap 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 pap. Da na iya Ingilishi, na iya yanzu, pap pap pap. Da na iya Arabiya, yanzu na iya tajawidi." Da yaron ya tashi sai ya ce, "Ni babban nasara ta a makarantar nan, kwana na 90 a cikin wannan term ɗin, amma ban yi fashin sallah ko ɗaya ba. Duk sallolin nan na kwana 90 a jam'i na su." Sai aka yi tsit. Ita kuma malam ya gaya mana duk wanda ya yi sallah 40 a jam'i za a cire sunansa daga munafukai. Wani babban nasara ta kenan, baba. Sai baban ya fashe da kuka. Shi baban bai jam'i 90 a to. So da haka muna son mu gina kwakwalwarsu su samu ilimi, amma ba ma son mu gina tunaninsu akan ibada. Kamata ya kullum ka tambayi ɗanka, kai, yau in an zo kwanciya sallah nawa kuka yi a jam'i? Sallah nawa kuka yi a jam'i? Kun je masallaci? Liman, da Allah ka dinga lura mana da 'ya'yanmu suna zuwa sallah. In muna barin su a baya muna tahowa, wata rana za su taho da kansu. Ba su saba ba, ba su ji daɗin sallah ba. Da ka ce sallah sai kaga duk wannan ya shiga ban ɗaki, kafin ya fito an yi sallama, wancan ya tsallaka, wancan ya kaza. Bi ɗakin kowa ka tashe shi su yi alwala, ka sako su a gaba. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Allah ya ce ka umarci iyalanka su yi sallah, shi nake so, ba arziki nake so ba. Sallah nake so a dinga yi a gidanka. So in kayi matarka ba ta yi ba, akwai matsala. In kayi 'ya'yanka ba su yi ba, akwai matsala. Mai maka gadi, mai maka direba, mai share maka, ka bar kowa a gidanka baya sallah, in dai musulmi ne, kana da matsala. Yace in sun kai shekara 10 suna wasa da ita, ku fara mangarin su. Mutum ya ga ba abin da kake jin haushi a gurin ɗanka, ba abin da zai ɓata maka rai irin a ce bai sallah ba. Saboda da mutum ya daina sallah ko ya lalata sallah, alaƙarsa da Allah ta lalace. Idan alaƙarka da Allah ta lalace, to duk sauran alaƙoƙin ma sai sun lalace. Shi yasa mata har jarirai suke zuwa da su masallaci. Wata rana wata mata ta zo da ɗanta mai bala'in kuka, ana sallah yana ta ihu. Sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da wuri, an gama ta da wuri. An ɗauka zai ce, "Ke matan nan, ke aka kika zo mana da yaro ya hana mu?" Sai ya ce, "Jama'a, ka ku ga nayi sallah a taƙaice, nayi ta a gajarce. Kukan yaro na jiyo zan tausaya wa uwarsa, ai maza a gama sallah ta lallashe shi, shi yasa na takaita sallah." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rungumo Umama yar Zainab, ya taho masallaci da ita, yarinya ya shekara 2. Ya zo da ita masallaci, sai aka tada sallah yana riƙe da ita. An ɗauka zai aje ta, sai ya kabbara Allahu akbar, ya riƙe ta da hannu ɗaya, ci gaba da karatu. Ya yi ruku'u yana riƙe da ita, ya ɗago yana riƙe da ita, da ya sujjada sai ya aje ta, ya yi sujjada, ya sujjada, zai miƙe sake ɗaukan abarsa. Jikarsa ce. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce wannan saƙo annabsa yake nuna mana akan yadda ya kamata mu tausaya wa 'ya'yanmu, mu rungumi 'ya'yanmu, mu ja 'ya'yanmu a jiki, su dinga ganin mu tare da su, su girma idan su yana ganin me muke yi, su saba da shi. Hassan da Husaini yana na a cikin Sifatu Salatin Nabi.
Annabi alaihi salatu wasalam ya yi sujjada, sai Hassan ya zo ya hau bayansa, sai Husaini ma ya hau bayansa, suka zauna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ki dagowa. Aka daɗe, aka daɗe, aka daɗe, sahabbai suka ga Annabi alaihi salatu wasalam bai dago ba. Sai wani ya dago ya ga me yake faruwa. Can an jima sai yaran suka sauka da kansu. Sai Annabi ya dago, aka karasa sallah. Sai ya ce sahabbai, kar ku ga na tsawaita sujjada ɗazu, ‘ya'yana ne suka hau bayana. Dan kana sallah liman, yaro ya zo ya ɗane maka a baya, kakka mangare shi. Dan wani yaron ya ga kayi hakan nan sai ya ɗauka doki ne, sai ya zo ya hau. Hawa zai ba ruwansa. To ka gani? To saboda haka ya ce ‘ya'yana ne suka hau bayana, to ba na so in miƙe su faɗi, ba na so in miƙe su faɗi, shi yasa na haƙura sai da suka sauka dan kansu. Annabi alaihi salatu wasalam yana huɗu ba ranar Juma'a, sai ga Hassan da Husaini sun fito. Sai Annabi ya sako daga mimbar ya je ya ɗauko su. Yace Allah ya yi gaskiya da ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitina. Ce kun ga wallahi yaran nan ya'ya jikoki na ne, ina son su. Gashi huɗu ba nake muku, amma da na hango su na kasa haƙuri, sai da sauka daga mambari na je na ɗebo su. Wata ran ya aje dan jikansa a nan, jikansa a nan, sai ga wani bakauye ya zo. Sai ga yara akan cinya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ya Rasulullahi, an ba ma wa yaro haka, mangare su muke. In suka zo cikin manya sai mu kore su. In ka ga manya suna koyaran yara, to tsiya suke yi. Hirar da suke ta batsa ce. Ya ce kai akwai yara, kai ku tashi, ku tashi, za a yi tsiya kenan. Amma in abin arziki kuke yi, yara sun zo sun kewaye ku, wannan ya kalli baba, suna ji, riƙewa suke yi. Yanzu kai kanka duk da shekarunka za ka iya tuno wani abu na shekara 3 ko na shekara 4 aka taɓa faɗa ko aka taɓa aikata a gabanka. Baya zubewa. Saboda me yasa ake son yara su zauna da manya? Ku kun gajiya, su suna yau. A cikin hirarku da maganganunku da ayyukanku za su koyi rayuwa. Kuna ba su shawara. Shi yasa za a yi majalisi sai a ce, wai sai ka ji a ce a masallaci ga kwamitin matasa, ga kwamitin dattijai. Ai ba abu bai ba. Cakudawa ake yi. Ko kuma a ce shugaban kwamitin matasa dattijo, shugaban kwamitin dattijai matashi. Za ku ga aiki zai kyau. A ce dattijan na 'yan shekara 70 70, 80 80, shugaban kwamitin ɗan shekara 20. In aka zo mitin ya kalli idonsu sai ce to me kuke so a yi? Za a ce a faɗi naka, ai kai ne yaro, in ka faɗa inda gyara sai mu gyara. Sai ya tashi ya saba da magana a gaban manya. Su kuma waɗancan na'am matasa da aka sa musu dattijo, in aka yi sai ku fara faɗa. In sun faɗa ce ai ba haka ake mun aka bi wannan hanyar ta ku faɗa rami za a yi. Ni mu mun taɓa yi mun ga mun faɗa rami. Sai ya zama wancan dattijon yana gyara ma yaran can tunaninsu, sannan wancan dattijan suna gyara ma wancan matashin tunaninsa. Amma kuka ware matasa ɗabarga za su je su wata rana su cire kuma su ce wannan tsofaffin wallahi duk ba sa sauri, abin nasu ba gaggawa ba sauri, duk sun ɓata abubuwa, ko cire su zamu ne daga kwamitin ma. To kun ba su su kaɗai su je su yi muku ɗanyen aiki. To wannan cakuɗa matasa da manya, Sayyidina Umar shine amirul muminina. Duk duniyan musulunci a lokacin daga gurinsa take karɓar umarni. Sai ce Abdullahi dan Abbas, ka dinga zuwa majalisa. Lokacin shekararsa 12. Sai sahabbai suka ce, ya za ka kawo mana yaro, ga yara can suna wasa. Ya ce wannan ba irin wannan ba ne. Aka zauna dai da shi, kowa na ganin ɗan yaro a majalisa. Sai ranar Sayyidina Umar ya ce, wai wa zai fassara min iza ja'a nasrullahi? Sai wani sahabi ya ce, ita wannan sura ta sauka ne tana gaya mana idan an ci nasara mai ta godiya ga Allah. Wani ya ce kaza, wani ya ce, kowa ya faɗa abin da zai faɗa. Sai waiwa ya ce ma Abdullahi Abbas, kai me zaka ce? Ya ce duk na saba musu. Yace to kai a gurinka me take nuna? Yace tana lallashin mu ne cewa wafatin Annabi ya kusa. Domin wanda yake aikin da'awa kuma aka ce koma tasbihi da tahmidi da istighfari, ya gama aiki kenan. Wanda ya gama aiki kuma tafiya zai gurin Allah.
Ce wallahi ni ma fassara da ne mata kenan. Ce ko kun ga dalilin shigarsa majalisa. Yana da fahimta, yana da zaka'i, yana da ganewa. Ba a barin irin su tafi can su faɗa wani guri. To wannan shine tarbiyya ibadiyya. Sun ce muna koya 'ya'yanmu azumi tun suna 'yan shekara 7, sai mu musu 'yan tsana ta auduga mu ba su suna wasa da ita har lokacin shan ruwa yayi ba tare da sun karya azumi ba. Wannan shine a tarbiyya at-ta'abbudiyya. Ka tashi da bauta a ranka, baka jin nauyin sallah, baka jin nauyin kaza. Na uku, a tarbiyya al-akhlaqiyya. Al-akhlaq, hali mai kyau. Koya mutum gaskiya, dan ba abin da yake rusa mutum a duniya irin ƙarya. Malami mai ƙarya, ɗan kasuwa mai ƙarya, ɗan siyasa mai ƙarya, ma'aikaci mai ƙarya, mai sana'a mai ƙarya. To tun suna yara ake mammarin su akan ƙarya. Akwai wata kakan wala in kai ƙarya in tai haka, tai maka wani rankwashi aka, sai ka yi kwana 2 kanka yana ciwo. Ta ce ba na son ƙarya, ba na son ƙarya, gaya min gaskiya ko kai kai. Amma yanzu ƙarya a bakin malamai, a bakin limamai, bakin alƙalai, a bakin shugabanni, a bakin 'yan kasuwa, a bakin dattijai. Saboda haka yara ma sun iya. Mace ce ta yi haka, ta ce wa ɗanta ungo, sai manzo Allah ce me zaki bashi? Ta ce dabino ne. Ya ce da an rubuta cikin maƙaryata mayaudara. Da ya taho ɗin nan hakan nan da kika yi ba komai, yana zuwa kika kama masa hannu, goban kika yi haka zai yi haka. Me yake cewa? Maƙaryaciya ce ke. So da ka yaranmu suna koyan wasu ƙananan abubuwa da muke renawa daga gare mu, sai su je su faɗaɗa shi sai ya zama mummuna. Mai ƙarya ɗan wuta. Kaga ba hadisi ba aya, kawai sai a ce maka kai mai ƙarya fa ɗan wuta ne. Ƙarya zagin Allah, ramin ƙarya ƙwararre ne. Mai ƙarya fa ko a ruwa gumi yake. Ƙarya fa fure take ba ta yaya. Suka ce idan mutum ya yi ƙarya yana yaro sai a guje shi wajen sati guda ba a magana da shi sai ya tuba. Saboda tarbiyya akan akhlaq, akwai a mutum tausayi, akwai a masa kyauta. Almajiri zai bara sai a ce raba tuwonka ka bashi rabi, dan a saba maka da taimakawa wani. Ko a ce kira shi ya zo ku zauna ku ci. An yi wannan zamanin fa da almajiri zai bara a gidanku, babaka ta ce ka raba tuwonka ka bashi rabi, ko ka kira shi ya zauna ku ci. Baka san abin da Allah zai mai da shi gaba ba. Ba a wulaƙanta jama'a. An yi lokacin da ake shimfiɗa tabarmi a unguwanni, duk wanda zai wuce ya zo ya wanke hannunsa ya ci abinci. Yanzu fa an yi lokacin za a aje tire a zuba abincin gaba ɗaya, kowa ya wanke hannunsa da buta a sa hannu a ci tare. Duk waɗannan halayen hankali hankali suna tafiya. Al-akhlaq, al-akhlaq, su kansu akhlaq ko ba ka da jari jari ne. Yanzu aka samu mai gaskiya, gaskiya ai jari ce. In aka samu mai amana, amanan jari ne. Aka samu mai cika alkawari, cika alkawarin jari ne. In aka samu jajirtacce, jajircewa jari ce. Inna khaira manista ajartal qawiyul amin. Mai ƙarfi mai amana ake ba aiki. Saboda a tarbiyya al-akhlaqiyya kenan, halayen mu su zamo masu kyau, nagartattu. Inna ma bu'istu li utammima makarim al-akhlaq. An turo ni ne in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin koya hali mai kyau. Yanzu kai da a ce kafin zuwan annabta annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba gaya wani mutum magana ba daidai ba, in ya zo ya ce shi annabi ne, za su yadda? Amma sai ya ce musu, jama'a, menene ni a gurinku? Suka ce as-sadiqul amin, kai mai gaskiya ne, kai amintacce ne. Ya ce to Allah ya aiko ni. Ashe tasirin halinsa mai kyau ne ya jawo aka yarda da annabtarsa. To ko wa'azi kake, ko karantarwa kake, ko siyasa kake, ko sana'a kake yi, idan kana da gaskiya da amana zaka ga jama'a suna son ka. Ko malanta kake, ko siyasa kake, ko aikin gwamnati kake yi, ko kasuwanci kake, da an rasa ka da gaskiya da amana sai ka ga ana gudunka. Saboda waɗannan halaye da manzon Allah ya koyar, yanzu fan kana cika alƙawari sai a ce bature. Bature ne. In ka ce 8 zai zo 8, to ya zama bature. Wannan fa zagin kanmu muke. Wai mai cika alƙawari shine bature. Ai wannan dan boko ne. In fa ya ce 8, 8 din. 8 yana ƙofar gidanka ya ce bature. Eh, wato shi bature ne yake da wannan halin. Halin manzo Allah ne fa. An taɓa alƙawari da shi ya zo ya zauna a gurin.
Kafin mutum ya ma manta, ya ta zama a gurin yana jiransa. Su yanzu ai a duniya aka ce maka ka zo 8, ka zo 8 ɗin, ba fa wani aikin kirki kai ba. Dama 8 ne ya kamata ka zo, to me kai wani? African time, la hawla wala quwwata illa billah. In an ce 8 to 11, awa 3 zaka ƙara. Ya ce kai ai ba za a fara 8 ɗin ba sai 11. Wannan hali ne mummuna, akara makalla. Tarbiyya al-khalaqiyya. Na huɗu shine tarbiyya da ake kiranta al'atifiyya. Al'atifiyya, a sawa mutum kishin ‘yan uwansa, ƙaunar ‘yan uwansa. Idan ka ga mara shi ka ji zafi, ina ma yana da shi. Idan ka ga wanda bai iya sana'a ba ka ce ina ma ya iya. In ka ga wanda bai da aiki ka ga ina ma yana da aiki. A rayuwarka ka daki ƙirji ka ce na sama wa mutum biyar aiki, na sama mutum 10 sana'a, na sama mutum kaza ƙarin ilimi, shine nasararka. Ba ka zo ka sa kendir 50, me na shekara 50, to shekara 50 ɗinka wata amfana. Ka gaya mana wannan kendiran, ka ce kowane kendir ka bushe, ka ce to wannan na ba wani aiki, wannan na ba wani sana'a, wannan na taimaki wani, wannan nama wani kaza. Shine abin da za ka yi alfahari da shi, ba shekarun da kai ba. Shekaru mai dama ko baka yi su ba sun zo, ko baka wuce su ba sun wuce. Da haka wannan shiririta ne. Ka faɗi taimakon da kawa jama'a, abin da khairun nas man yanfa'un nas. Manzo Allah ce ni a guri na mafi alherin jama'a wanda jama'a suka taɓa amfanuwa da shi. Wa ka taɓa amfana? Wa ka taɓa yi wa hanya ya zama wani abu ko ya samu wani abu? Yanzu wani mugu in fayil yana gabansa ya duba ya gana wani ne zai ci gaba, wallahi sai ya aje fayil ɗin a ƙasa. Dan me zaka ci gaba? Dan me zaka samu? An ba shi dama ya ƙaro ilimi ko an ba shi dama za a yi masa promotion, sai ya ɓoye fayil ɗin. Mugunta, sarki ya hana dawa tsayuwa. A tafiya ya ce matsalul muminina fi tawadduhim wa ta'atufihim matsalul jasadil wahid idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Misalin ku musulmi gaba ɗaya kamar gangar jiki ne ɗaya. Wani aikin hanta yake yi, wani aikin saifa yake yi, wani aikin koda yake yi, wani aikin zuciya yake yi, wani aikin ido yake, wani shi da idon in ka tsokane shi ka tsokane mana ido, wani shine kunnen mu in ka toshe shi ka toshe mana kunne, wani shine bakin mu sheke magana da sunan mu, wani shine hancin mu sheke sansano mana, wani shine hannun mu sheke ɗauko mana, wani shine kafar mu sheke tafiya da sunan mu, wani hantan mu ne, wani kodan mu ne, wani saifan mu ne, wani zuciyar mu ne, wani kwakwalwan mu ne. Haka musulmi suke tafiya, kowa da aikinsa. Zuciya tana wa ƙwaƙwalwa hassadan aikinta, hanta tana wa saifa hassadan aikinta, koda, kowa aikinsa daban, amma kuma kowanne ya samu matsala jiki ba zai zama daɗi ba. Shine misalin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ishtaka minhu udwun, idan wata gaba ko ta ciki ko ta waje tana ciwo, sai kaga duk jiki ya shiga ciwo. Ta yau ko ina ciwo yake, amma ba mai jin ciwon a jikinsa. Kaga ai ba zama jasadun wahid ba kenan. Na biyar, at-tarbiyya al-ilmiyya, tarbiyyan a samu ilimi na addini da na zamani. Yanzu wannan masallacin zai iya sponsoring ɗin ɗalibai su je su yi karatu na medicine, na law, na engineering. Zai iya sponsoring ɗin ɗalibai biyu su tafi Masar su je su yi digiri a Azahar. Zai iya sponsoring ɗin ɗalibai su tafi Madina su je su yi karatu. Zai iya sponsoring wani ya tafi Ingila. Ranar da ya zo ya zama babban ma'aikaci, in ya tashi ba da tarihi zai ce masallacin unguwanmu ne ni maraya ɗauki nauyina. Zai manta da masallaci? Zai manta da musulunci? Zai manta da al'ummar musulmi? Mutum ya je ya karamniyarsa, ya je ya karatunsa, ba wanda ya taimake shi, sai kuma ku zo ku ce manzan lazi qurdullah kuma ya saka. Kai kake gina masu gina ka, kai kake gina al'umma. So da aka masallaci ba aikinsa kawai a zo a yi sallah a tashi ba, a'a, suwa suka mutu a unguwan nan suke da 'ya'ya, suwa suka mutu suka bar zawarawa, suwa suke da 'ya'ya kangararru, suwa suke da 'ya'ya nagartattu, wane ne ya yi aiki har ya gama aikinsa har ya yi ritaya kuma ya kware a wani fannin da zai imamu iya tara yara ba su shawara.
Yanzu duk da aka zo aka tarar dalilin faduwar yaranmu ga baki ɗayansu ba rashin iya karatu ba ne, rashin iya sarrafa kwamfuta ne da kuma cike file a cikin form a cikin intanet. Ba su iya ba. Da yanzu wani ya kware ya ce jau duk wanda za su yi JAMB ko za su yi WAEC ko za su yi kaza su zo masallacin koya musu yadda ake cike form ɗin nan ba tare da error ba. Kwamfuta idan aka sa mata Ahmad, to in ka sa Ahmed za ta dama da shi ne. Baka iya cikewa daidai ba. Dan abu kankani sai ya ja maka matsala, kuma dama kuna da yawa, da an samu mai error sai a ɗau mara error. Kuma ka zo ka shiga hau bari, jama'a an cuce mu, yaran mu basu ci ba, sun ci basu iya cikewa ba ne. Nawa ku koya musu yadda ake cikewa ba, kuma kun iya ku. Yanzu wani yana ne yana turanci, mafarkinsa ma da turanci yake yi, amma bai zo ya samu liman, ni fa ƙwararre ne a turanci, na ga yara suna faɗuwa turanci, duk Asabar da Lahadi ƙarfe 10 na safe ko bayan azahar su dinga zuwa masallaci, ina koya musu turanci don su daina faɗuwa a turanci. Bai taimake mu ba, bai taimaki kansa ba, bai taimaki al'umma ba. Wani ya iya lissafi, yana nan lissafin a kansa har yana cinsa, sai maka lissafi da kwabo-kwabo da sile-sile da ahu-ahu da taro-taro da nai-nai, duk ya iya. Amma kuma yaranmu suna faɗuwa a lissafi. Ya kamata a ce ya zo masallaci ya gabatar da kansa, in dai matsalar lissafi ne yasa yaranmu suke faɗuwa, a yi musu bishara su dinga zuwa sau ɗaya a sati, zan ba su kwana ɗaya ina ba su formula na cin lissafi. Ya taimake mu ko bai taimake mu? Haka ake gina al'umma a karan makalla. Sai ka ga jama'a sun tashi, wani zaka ga yanzu ƙasashe da muka je, sai ka ji mutum ya tashi ya ce na yi PhD, wa ya ɗauki nauyinka? Masallacin unguwarmu. Kuma duk a albashi na na wata ina ware wani abu ina tura masallacin domin awa wasu na baya. Kun gina shi sai ya gina ku. Da babana ya mutu, kuɗin school fees ina ya tsaya, masallacinmu ne ci gaba da biya min. Yanzu wannan zaka raba zuciyarsa wa qalbuhu mu'allaqun bil, zaka iya raba shi da masallaci? Bayan masallaci ya masa gata ya zama abin da ya zama. Wata rana muna matasa unguwarmu mun fara shaye-shaye, masallacinmu ya shirya daura, ya kira wani ƙwararre ya zo ba mu shawara kan illar shaye-shaye. Daga nan muka daina. Duk abin da zai faɗa sai ya alakanta shi da masallaci, ko na samu ko na gyara. Ya za su rena masallaci? Ya za a kira su masallaci ba za su zo ba? Masallaci ya musu gata, ya zama ubansu, ya zama uwarsu, ya zama cibiyar iliminsu. A tarbiyya kenan al'atfiya al'ilmiya shine na nawa? Na biyar. Na shida, a tarbiyya as-sihhiyya. As-siha, lafiyar nan da kuke gani, ba abin da ya fita muhimmanci. Ya ce ni'imata ni magabunu fi ma kasirun minan nas as-sihhatu wal farag. Ni'ima biyu ana wasa da su, da lokaci da kuma lafiya. Wani ƙwararre ne akan harkar lafiya zai iya sa a yi mana lacca akan yadda ma ya kamata mu dinga cin abinci. Yanzu akwai wani likitan Palestine yana aiki da WHO, ya rubuta wani littafi, na samu kwafi na Larabci, sunansa Almautul Badi'u, mutuwa sannu sannu sunan littafin. A ciki ya ce shi ya karanta harkar abinci ne da sarrafa abinci. A bincikensa da shekara 27 da ya yana aiki da kwamitin tabbatar da ingancin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya gano kaso 75 na mutanen da suke mutuwa rashin cin abinci mai kyau ne da rashin shan ruwa mai kyau. Sai ce amma rashin ilimi ne. Wata ran matarka za ta haɗa maka abu zauzau don ta faranta maka, amma kuma guba ta baka. Kafin a dafa maka abinci fa, sai ma an tambayi group ɗin jinin ka ma wani irin group kake da shi, don a san me zai fi dacewa da kai, kana da ciwo ko baka da ciwo. So muka zo zuba mana abinci iri ɗaya ba, kowa ya zo an tambaye shi a ga abincin da ya dace da shi. Mun taɓa zuwa gidan wani ɗan boko a Abuja, sai kawai ga hukunsa ya zo da littafi. A kira makalla, kai me kake ci, sannan group ɗin jininka, sannan me ɗinka, dan na san irin abincin da zan maka wanda zai dace da lafiyarka. In ka gama faɗa sai ce to okay, kai abu za a yi maka kaza, sai rubuta ya ce to kai kuma Alaji ko malam, kai kuma yaya, kana da shuga, kana da hawan jini, kana da kaza, kana da kaza, okay to kai kuma kawai sai je sai ka ga ya kawo wani zogale, ya kawo wani hanta, ya kawo wani nama. Ya ce kai wannan, kai ba za ka ci nama ba, wannan za ka ci. In ka ci wannan to ciwo ka sa wa kanka.
Ga ciyaman nan ko? Food and nutrition. Wato kun ga ashe cin abincin nan ma karatu ne. Wani abin kana ta ci, zaƙin bakinka kake duba, baka duba illar da yake maka a ciki ko a jiki. Baka buƙatar sa, amma hajiya ta maka dabge. Ka sha, ashe dabgen nan kashe ka zai. Ta cika maka sukari, ta cika maka gishiri, ta cika maka kanwa, ta sa abin nan yayi sanyi zau, an saka kankara a ciki. Kana ta sha, ashe kashe ka take. Mu wallahi ba da gangan ba, ita so take ta faranta ma cika. Hajiya yayi bazaki, wallahi akwai sanyi, Allah miki albarka. Ka kutsa, ka kutsa, gobe ka an kai ka asibiti. Sai ce saboda haka, falyanzurul insanu ila ta'amihi, falyanzur ayyuha azka ta'aman, wanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Ka duba abincinka da abin shanka bai gurɓace ba. Ice gurɓacewa abinci da gurɓacewa abin sha yana cikin illolin da rashin ilimi yake jefa mutane suke cin abin da zai kashe su sani ko abin da jikinsu baya buƙata. Zaƙin bakinka kawai kake duba, ba abin aikin da zai maka a jiki ba. Kaga ashe ilimi, wanda yake da wannan ilimin da Allah ya ce ya zo ya mana daura. Za mu zo ko ba za mu zo ba? Ce na fahimci ana kurakurai wajen cin abinci da wajen dafa shi, saboda haka zan muku daura gobe a masallaci, kowa ya zo ya zauna ya ji abincin da ya kamata ya ci. Alhaji yaya kai? To hajiya ta dinga ma zogale, eh, kai kuma dinkin da rama za ka dinga ci. Kai kuma a ƙarawa ka kaza ɗaya. Eh, kai ka dinga cin kaza, ba ka da problem. Kai ka ci jan naman ka, ba matsala. Kai kuwa to banda kanwa, banda gishiri, banda sukari, banda zaki, banda sanyi. Eh, banda birni kenan. Ya mai da kai ƙauye kawai zai rage ce maka banda birni. Kuma lafiyar ka ya duba, abin da zai amfane ka. Ashe kun ga ilimi, duk wanda yake da ilimi muna buƙatar iliminsa. Ba kawai sai malamin da yake karantar da mu tauhidi ko Qur'ani ko sallah ne kadai zai dinga majalisi ba. Akwai majalisin da na masana ne, ƙwararru za a gayyato su zo su ba da wata fa'idodi na rayuwa. Yanzu wani shi kuma bai san doka ba. Ga doka a Najeriya, kullum karya ta yake, ana kama shi. Sai muka kira wani ƙwararren lauya mai kishin addini cewa zo ka shirya mana daura akan yaya tsarin mulki yake, ya haƙoƙin mutum yake a tsarin mulki da mai siye da mai siyarwa. Wani sai je sai fili ba takarda, ko ya je certificate bai iya searching ɗin certificate ba, sai a bashi fake certificate ya ɗauki miliyan 1000 ya bayar. Wani abu nasa ne amma bai sai da ake rijista ba, sai wani ya je rijista ya ƙwace abin. Duk rashin wayewa na sanin dokokin ƙasa da dokokin zamantakewa shi kansa yana cutar da mu, yana mai da mu baya. Wanda ya iya in ya koya mana baya mun amfana ba. Sai ga duk mun zo mun zauna, maimakon mu mu zauna mu ba da lacca, yau mu za mu zauna a ba mu lacca, don an zo da fannin da ba mu sani ba, muna son mu sani. Ta ce to yau limamai ne wane zai musu lacca, saboda ba kan limanci ba ne yau ake magana, abu ne da limaman ma suna buƙata. A tarbiyya as-sihhiyya ce ku kula da lafiyarku, me za ku ci, me za ku sha, ya za ku motsa jikinku. Wata ran a ce jama'a an kira wani mutum ƙwararre ne akan harkar motsa jiki, kowa a masallaci gobe ya fito daga gajeren wando, za a zagaya unguwa. To sai me? Ciyaman yana gaba, sakatare na bin, saliman yana bi, na'ibi yana bi, a ɗan yi zagaya motsa jiki. Laifi aka yi ne? An motsa jiki. Kuma motsa jikin nan yana cikin abubuwa muhimmai da suke taimakawa lafiya. Haka ne wani ƙwararre ya zo ya ba mu yadda ake motsa jiki, masallaci ba a motsa jiki a cikinsa? Ayyukan fa suna da yawa. Wannan shine ɓangaren sihiya. Sai na nawa kenan? Na bakwai, albadaniya, aljismiya, jisim. Shi jikin nan, gangar jikin nan da ka gani, kamar wata jaka ce da aka saka ruhi a cikinta. Gangar jiki kamar jaka ce da aka saka ruhi a cikinta. Idan mutum baya kula da gangar jikinsa, yana sarrafa ta yadda ya dace, to zai iya cutuwa, zai iya kuma mutuwa, zai iya halaka, zai iya fadawa cikin inda zai je cutar da kansa, saboda bai san me gangar jikinsa take buƙata ba, me ruhinsa yake buƙata ba. Wani kaga yana ramewa ba dalili, wani kaga yana yin kiba ba dalili, shi ba ce yake ba amma yana ta kiba, ashe kumburi ne. Wani ga yana ta ramewa, ba rashin ci ba ne, damuwa ce. Wa zai zo ya gaya wa mutane yadda ake maganin damuwa? Mu musulunci muna da maganin damuwa barjak, shi za ka ga ba ma rataye kanmu.
Ma an ka je wasu ƙasashe za ka ga da wuya ai kwana 3 baka ji wani ya rataye kansa ko ya faɗo daga sama ko ya tari tarago ko ya faɗa titi mota ta bi ta kansa, saboda yana cikin damuwa bai iya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Mu ko duk bala'in duniyar nan ya zo muka ce inna lillahi wa inna, shikenan ya wuce, sai kuma wani. Ba su da wannan maganin. Sai me? Na nawa? Na takwas shine a tarbiyya aljinsiya. A tarbiyya aljinsiya shine yadda mutum zai gina jinsinsa. Akwai mata, akwai maza. Akwai abin da mata suke buƙata ga maza, akwai abin da maza suke buƙata daga mata. Namiji a gaya masa kai namiji ne, ka yi ɗabi'u irin na namiji. Mace a gaya mata ke mace ce, ki yi ɗabi'u da halaye irin na mace. Kada ka kuskura ka yi sha'awar ka koma mace. Kada ki yi sha'awar ki koma namiji. Kasancewar ki mace shine kamalarki. Kasancewar ka namiji shine kamalarka. In ba haka ba, yadda turawan nan wuta ta cinye su suka fada bala'in auren jinsi, wata rana zai zo ya faɗo mana cikin ƙasarmu da sauya jinsi. Ku duba Trump ɗin nan, kwanan nan ya ce a daina duk wanda ya koma mace to har yanzu a gurinsa mace ne. Duk wacce ta koma namiji har yanzu a gurinsa mace ce. Saboda wani in ya zo ya tarar guri ba a shiga, mata ake shiga, sai ya je biya kuɗi sai a mai da shi mace, sai a tsiro masa da nonuna, a aske masa gemu, a mai da shi mace, abin nan, a yi allura, duk waɗannan abubuwan su kwanjin duk ya salance, muryarsa ta juya ta koma irin ta mace, sai ya dinga karɓar albashi irin na mata. Wata kuma ta ga cewa ita mata bata so a yi ta mace ba, sai ta je a mata allurai, a yi mata operation, a juya ta plastic surgery ta koma namiji. Ka ganta da kwanji da mama da abin nan haka da gemu da waye, kuma asali mace ce. Har ta kai saboda musifa mace ta fara auren mace, namiji ya fara auren namiji, saboda ba gaya musu amfanin walaisa zakaru kal untha ba. Namiji daban, mace daban, kowanne Allah ya shi da darajarsa da kimarsa da abin da zai yi. Kan mu kuskura mu bari 'ya'yanmu mata su koyi ɗabi'u irin na maza. Kan mu bari mu gar 'ya'yanmu maza su koyi ɗabi'u irin na mata. Miƙe tsaya. In ka ga yaronka yana wani sakwa sakwa sakwa, tashe shi da ƙarfi. In ka ga mace tana abu gargar gargar, dakatar da take, mace ce ke, ba a hankali, ba a sauri. Za ki je ki aure da ki tafi gidan wani, in kina masa bazar bazar ba zai ganki da daraja ba. Ke mace ce. A miki training na mace. Kai namiji ne, a maka training na namiji. Kai za ka fita ka nemo, ke za ki kula da yara. To kowa ga ilin ilimin da ya kamata ya samu. To na ƙarshe shine wato a tarbiyya al-ijtima'iyya, al-ijma'iyya, shine tarbiyyar haɗin kai. Tarbiyyar san haɗin kai. Wannan haɗin kan rashin sa tarbiyya ne fa. In baka saba yin abu cikin jama'a ba fa, haka girma sai kai ta ganin komai aka haɗa ka mutum biyu sai ka kori ɗayan. Ko kun sa abin da ya lalata kamfaninnikan mu? Daga baya muka yi nazari, wani ya tambaye ni, wani babban ɗan kasuwa, ya ce min, malam, da kamfani a Kano ya fi 500, na ga duk sun mutu. Ya ce, ka sa abin da ya kashe su? Ya ce a'a. Na ce kamfanin na mutum ɗaya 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 ne. Duk wanda ya mutu, to an zo rabon gado shikenan ya lalace. ‘Ya'yansa ba za su iya haɗuwa su tafi da kamfanin ba. Akwai wanda taɓa kawo min ƙaran ‘yan uwansa mata kuma suka haɗa rigimar. Da babansu ya mutu sai ce, to kun ga babanmu ya kafa kamfani mai ƙarfi, ni ne babba, da ni ake kamfanin nan. Ku zo mu je a raba mana gado a matsayin shaya, kowa shayarsa tana ciki. Wanda yake son ya aiki a kamfanin nan ya zo ya aiki, yana da shaya kuma yana da aiki ana biyansa. Sai mu ci gaba da running ɗin kamfanin nan. Kamfani na tafiya, kowa ana bashi kuɗi based on shayarsa. Ke uwa da kike da 1/8 tumuni, to tumunin ku shine shayar ku. Ku ƴaƴan ƴan uwa da kuke da kaza, babarsa da take da kaza 1/6, da babansa da yake bisa shida, su ne wannan shine shayar su. Sai mu ci gaba da running kamfanin ɗin. Wallahi sai wasu matan da suke da wasu ƴaƴan suka ce su yadda ba, kawai a raba a ba su kuɗin su. Kuma an raba kamfani rushewa zai. To duk da muka gano abin da ya tsaye da kamfanin nan, duk suka daina aiki kasuwannin nan, sai ga mutum yayi tashe, yayi tashe, yayi tashe, yayi tashe, yana faɗuwa shikenan sai ka ga abin ya ruguje.
To da shi kaɗai yake abinsa, tunda ya mutu, ya mutu da abinsa, an binne shi da kamfaninsa. Saboda duk sanda za a abu na mutum biyu ko uku, sai wani ya cuci wani. Wani kuma zuwa zai ma masa tsafi, ya ce mu uku muke kasuwancin nan, yanzu jarin nan ya kai miliyan 3,000, kowa yana da miliyan 1,000, to don Allah ya za a yi min su mutu ni in mallake duka? Zai fara jifansu su daina zuwa kasuwa, su fara jifansu su manta. In an yi sharika an fi samun nasara, abu ya fi sauri, in asara ta zo tafi da sauƙi, in riba ta zo tafi da sauƙi. Amma ba ma son abin tarayya. Komai namu a rarrabe, komai namu a wargaje. Cikin gidanka ma za ga matanka ba su da haɗin kai, 'ya'yanka ba su da haɗin kai, kai ma a gidanku haka ku taso ba ku da haɗin kai. Daga unguwa ba haɗin kai, a gida ba haɗin kai, a gari ba haɗin kai, musulmin ba mu da haɗin kai. Kuma haɗin kai shine power. Al-ittihad quwwa, haɗuwa ƙarfi ne. Wannan tarbiyya al-ittihadiyya din idan ba a same ta ba, to al'umma za su zama kome ko a kasuwanci ne. Yanzu Amurka me yasa ta ci gaba? United States, state 50 ne suka haɗa kai. In ka shiga state 50 ɗin nan, suna da al'adu daban-daban da gari daban-daban, wata ma state ɗin tafi Najeriya girma, amma sun haɗu cewa ba za su iya cin nasara ba sun samar da wannan United States. Turai da suka tayi suka yi UN ko UE, EU, European wane ne? Union. Da suka ga cewa su ƙasashe ne 17 ko 18, idan ba su haɗa kai ba, to yanzu ka karɓi biza ɗaya aka baka Schengen, to duk ƙasashen nan ko ina ka je ba za a tsaye da kai a boda ba. Da wannan za ka yi ta shiga kowace ƙasa, gare da kowace ƙasa yarenta take yi. Kana shiga boda, ba ma boda, wani bodan ma ba tafi kan wayan nan ba. Da ka je ka tsallaka ka sai a yi maka welcome, ka shigo wata ƙasa, ko ka ji yare ya canza, amma ba za ka ga ɗan sanda ko wani waye ga ya tare ka, ina takarda, ina fasfo, ina kaza. In dai ƙasa ɗaya ta baka a cikin ƙasashen nan, to duk za ka shiga ragowar, saboda tattalin arzikinsu ya bunƙasa suka yi haka. Tayewa na zo siyan kaza a nan, in ba ni da biza nan sai in sai na nan na koma, amma in siya a nan, tsallaka nan, tsallaka nan, na yalwata tattalin arzikin ko ina. Haɗin kai. Wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Yau fa saboda rashin haɗin kanmu da ƙiyayyar juna, har mutane sun fara saka wasu a wuta, sun fara saka wasu a aljanna. Yanzu idan kana wata ɗariƙa ko kana wata ƙungiya ka mutu, sai mutane su shiga AI su ce saka ka a wuta. Ko ba yi? Su kuma yan ƙungiyar ka sai su je su creating ɗin aljanna sai saka ka a ciki. Wai aljannar da wutan ma ta Allah da take hannun Allah shi kaɗai ma ta zama hannun mutane. Ba ka son wannan sai ka sa shi a wuta, kana son wannan sai ka sa shi a aljanna. Tun muna wasa a tsakaninmu har wasan ya koma tsakaninmu da Allah. Wuta da aljanna, mutum ɗaya ne zai nuna kai ce maka ɗan aljanna, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma in ba shi ba, sai dai kai aiki mai kyau ka sa rai. Duk wanda ya yarda billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin nabiyan, in ya mutu ka ce Allah ya ji kansa. In Allah ya karɓa ya sa shi aljanna, ba ruwanka. In ya sa shi a wuta, babu ruwanka. Amma tun a duniya ana saɓani, wai saɓanin har ya je gaban Allah an fara saka mutane a wuta. Saboda rashin son juna. Yasa ka gama a wargaje, a tarwatse, ba mu da ƙarfi mu a unguwanninmu, ko ina ba mu da ƙarfi. Ba mu da mutum ɗaya da zai ce ku yi gabas duk mu yi, ku yi yamma duk ku yi, ku tsaya duk mu tsaya. A ce waye shi? Ya zage shi. An malamai an zage su. Dama shugabanni zagagu ne, tuni sun sha zage su, sun ma saba ma da zage har baya musu ciwo. To waye rage yanzu ba a zaga ba? Matasa na zagin yara, yara na zagin manya, shugabanni na zagin talaka, talaka na zagin shugabanni, ɗalibai na zagin malamai, malamai na zagin ɗalibai. To ya za a yi kenan? To da haka muna da aiki, amma gyaran daga masallatai zai fara. Kun ga wannan haɗuwa da muke muna sallah biyar, kan mu mai da ita kawai iya sallah biyar ne. Mu mai da ita mahaɗa ce ta tattauna buƙatunmu. Ko da kowace unguwa za ta yi amfani da masallacinta, kuma kowace unguwa Allah ya sa akwai masana, akwai ƙwararru, akwai masu shi, akwai marasa shi, akwai tsofaffin ma'aikata, akwai sababbin ma'aikata, akwai gogaggun 'yan boko.
Ba zuwa za a saka ciyaman ɗin masallaci ku ta rigima da liman ba. A'a, kai kafin ka zama ciyaman ɗin masallaci, me ka iya ka kawo masallaci wannan abu? Yanzu wani yana da hanya, yana in ya rubuta takarda ce a ɗauke ka aiki, da gudu za a ɗauke ka, saboda ya yi aiki a gurin, ya taimaka wasu. Wanda ya taimaka wa yanzu in ya tura wani, su ma za su taimake shi. Ce to wanda yake neman aiki ya zo wajen ciyaman. Duk wanda ya gama makaranta bai samu aiki ba ya zo, za mu ga hanyar da za ba a samu mar. In masallaci ya samu maka aiki, za ka manta da shi? Saboda haka ‘yan uwa, gana tamu ba mai daɗi ba ce sosai, amma mai mahimmanci ce. Saboda haka muna fata Allah ta'ala ya ƙara mana son juna da girmama juna da mutunta juna. Allah ba mu ikon aiki da abin da muka faɗa, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa, Allah ya lulluɓe mu da su. Profesa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka mana da alheri. Wannan nukuda ta ƙarshe ta haɗa kai da kuma girmama juna, wadda take fara daga masallatai. Duk wanda ya san wannan ƙasar ya san akwai wasu wurare waɗanda suke suna da musulmi 'yan uwanmu, amma ba ƙabilar mu bace, kamar ka ɗauki irin su Ilori, Ibadan, ka ɗauki Osun da Lagos. Gaskiya duk maganganun da malam ya faɗa sun riga sun wuce wajen. Yara sun tafi Cairo, wata makaranta da ake ce mata Azhar, sun yi karatu, yanzu sun zama farafasa, sun zama professors. Wasu sun je makarantu a London, wasu sun tafi Saudiya, wato wata jami'a mai girma wacce kowa ya santa, Jami'atul Islamiyya, sun irin wayannan nasarorin. Abinda malam ke fatan ya jawo hankali musamman ga irin wannan anguwa mai girma da irin tsarin da ya gani, wannan masallacin ya zama wani kyakkyawan misali wanda kila makusantan masallacin za su kwatanta. Fata shabbahu, ku ainihin wato yi koyi da wayannan mutanen. Suna nan a haɗe, yan uwanmu ne, musulmi ne, kuma sun gwada kuma an gani kuma sun ci gaba, suna ta taimakon yan uwansu har yanzu. Amma kamar yadda malam ya faɗa, yanzu abin kunya shine da za a ce za a sa asusu kowa ya kawo 1,000 a ƙarshen wata a masallaci, za ka yi mamaki. Ita wannan tarbiyyar ta ƙarshe wadda malam ya magana a kanta, wadda za ta sa mu zama ɗaya, in mun zama ɗayan nan ko kowa zai ji tsoron mu, saboda muna abu ɗaya, saboda muna bin limami ɗaya, sai ya ruku'u za mu yi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa an sanya liman ne dan ai koyi da shi. To tun dai akwai ciyaman, akwai tsari a kowane masallaci, gaskiya wannan tarbiyya za ta yi. Sa'an nan kuma abin da ya shafi dukkan wani wanda za a iya taimakon shi, mara lafiya, maraya ne, mahaifin shi ya rasu, malam ya faɗa, za mu iya ainihin wato shirya wa marayu wani tsari akan abin da ya shafi wato rayuwarsu. ‘Ya'yanmu mata suna da ƙoƙari, na tabbatar da cewa da malam wato ba gajiya yi ba, da ya ba ku wasu misalai wanda ni kullum ina yabo game da irin wani tsari da shi kanshi malam ya yi na ɗauka yara mahaddata ƙur'ani waɗanda suka ainihin wato fito daga wannan ainihin yanki namu, da cewa a zo a gwada su, inda kin haddace Ƙur'ani kin ci credit ɗin da ake nema a shiga kowace jami'a, za a baki scholarship bayan an maki wata jarabawa. Alhamdulillah, ni na halarta, na ƙala halarta, na ga yadda ainihin wato irin wuraren da malam ya tura su. Nakan ce da za a ce dukkan sauran malamanmu waɗanda suke karantar da mu za su yi irin wannan, wato waɗanda muka san su manyan malamai, da za su taimaki malam ainihin wato Aminu Daurawa, su ma su ja wani gefen. Shi ya ja 'ya'ya mata yanzu su yake yi. Mun yi mun yi da shi ya ƙara maza, ya ce ba yanzu ba. Matan da aka ainihin baiwa irin wannan scholarship ɗin da damar suna da yawa, kuma 'ya'yanmu ne, duk sun haddace Qur'ani. Akwai ran da na kai masa ziyara, na ce na samu yaron sa wanda ke darakta wata babban makaranta tasa, na ce ainihin wato malam fa ya ce ai sai dai ainihin ka zo ga baki, dama ya ce ga gansu. Yara ne sun dawo hutu, mahaddata Qur'ani, ga sunan sun taru, dama akan zo a yi musu dan wato bayani da kuma shawarwari, yaya darasinki, yaya karanki, yaya ainihin wato matsayinki yanzu a jami'a. Na dinga musu tambayoyi a Qur'ani, wallahi ba inda na tambaye su wasu ban amsa ba. Qur'anin yana nan, kai wata ma bana har musabaka ce ta ci kyauta A ƙasa gaba ɗaya. So kun ga wannan tsari ne, har wato irin wannan irin tsarin har muka tambaye shi, mun je da wasu ni malamai na ne, manya-manyan professors ne, na je da su don su gaida malam. Abin da suke tambaya cewa to ai wato irin wannan abun da za a ce gwamnatoci za su kwatanta. To a cikin gwamnatocin akwai masu wannan tunanin tsakani da Allah. To amma kuma wasu lokata za ka ga cewa 'yan ƙasa su za su hana wannan abu, kamar yadda malam ce wani ɗan ƙaramin mutum saboda babu ɗesa sai kawai danne. Wallahi cikin wannan tsarin ba mu ga 'yan malam ba. Wannan tsarin babu malam ba tunanin 'yan sheke ba, 'yan al'umma ba kuma wanda ya sani a cikin yaran, sai dai kawai ainihin wato wanda ya cancanta. To irin wannan tsarin yana da kyau, yana da kyau kowanne masallaci. Na san ba 'yan nan masallacin ba ne kadai, gaskiya ni dan Zariya ne, amma na san mutanen Kaduna gaskiya sun fi 'yan Zariya ƙoƙarin haɗa abubuwa. Mu saboda karatu yi mana yawa ne gaskiya, ba fa zuga mu nake ba, amma aiki ku kuna da aiki ku gaskiya. Kaduna akwai aiki wallahi, kuna kwatanta ga karatun ga aiki. Muna kyautata zaton saboda zaman Malam Abubakar Gumi ne, Allah ya ji ganshi. Amma gaskiya tsakani da Allah za ku iya a gwada irin waɗannan abubuwan. Sannan abin da ya shafi wato ainihin malam ya bada shawara kada 'ya'yan su dinga sha'awar wasu waɗanda ba su ba, musamman abin da ya shafi yarinya a dinga sanya mata kayayyaki irin na mazaje, ko kuma a ƙarfafa ta akan kayan maza, ko namiji ya dinga sa kayan mata, ko kuma a ce uwa ta dinga sanya kayan maza. Akwai kayayyakin da muka yi sharing da mu da mata. Wannan ba shi nake nufi ba, ba kuma shi malam ke nufi ba, amma kamar wanda ke kallon social media yana ganin wata mata cewa kawai ita namiji take so ta zama ƙato. Wani namiji kawai uban shi kuka na ga yana yi, bature ne, uban shi na ta kuka saboda ya mai da kanshi mace, ya sa ɗan kunne, uban yana ta kuka, kuma gwamnatin ƙasar ta ce ai ba da ka iya. Gobe al'amuran labi fi tafsiya. Don Allah jama'a, ba za mu tsawaita ba. Abin da muke roƙo, wayannan tarbiyoyi da malam ya faɗa tarbiyoyi ne masu muhimmanci, kuma babu laifi a ce kowa ya duba littafinsa wanda ainihin wato ya san an yi magana akan tarbiyya, ya san cewa tarbiyya shine tsari, gina mutum, wato ainihin da kula da gayarsa, ina ne zai kasance ƙarshensa. Ƙarshensa shine zai koma zuwa ga Allah. Idan baka gina wato farko ba, wallahi ƙarshe ba zai kyau ba. Kuma daga cikin abubuwan da nake gani irin waɗannan wurare, kamar ainihin wato abin da ya shafi lafiyar nan, masallatai da yawa a can wuraren da muka je, wato garuruwan 'yan uwan Yarbawa, za ka ga cewa su akwai wajen da suke training. Training ɗin nan fa akwai sanda za a yi kora, wani ba zai iya guduwa ba. Kila wani ya ce ai wannan aikin banza ne, aikin yara ne. To kuma abin kula ne, tunda Allah ya ce wa iddu lahum masabatun min quwwati, min ya ce min quwwati. Saboda haka kowace hanya za mu iya kwato kan mu hanki wato haƙimi. Wani gudu ne zai iya yi. Ka kai Abdullahi dan Mas'ud ne, sahabin manzo Allah, wanda manzo Allah yake cewa duk wanda yake so ya karanta Qur'ani yadda aka saukar da shi ya karatu irin nashi. Amma da annabi ya cewa zai ciro mun ainihin wancan itacen, shine na farko da ya sama ya tsalle. Wannan abu ne wanda yake mai ban sha'awa, sahabbai suka dinga dariya. Annabi ya ce me kuke wa dariya? Ko kaurin shi ne da kuka gani dan ƙarami, saboda shi gajeren mutum ne kuma bai da kauri. Annabi ya ce wannan kaurin da kuke gani idan aka ɗora shi akan mizani gobe kiyama za ku yi mamaki shi. Bai kamata ba a ce kawai duk mun zama ainihin wato mun tsofar da kanmu babu wannan training din da malam ke nufi. Gajeren wando da malam faɗa tana yi wa kila ga jallabiya ga gajeren wandonka, dan ba mamaki kila wani wurin ba sai an ce a tsallaka, sai ka daga ka tsallaka. To sannan ainihin wato a ƙarshe gaskiya a matsayina na wanda na zo daga Zaria kuma na ɗauko malam muka taho har ainihin wato Ancau taka lafiya muka wuto Kaduna kai tsaye, gaskiya ina taya mutanen wannan anguwa da mutanen wannan masallaci murna, dan na tabbatar da malam na tafiye-tafiye, yana da kuma wasu nashaɗat. Kwanan nan ma ya dawo, tsakani da Allah kwanan nan ya dawo daga Ingila akan wa'azi, yanzu kuma kwanan nan zai ƙara koma. Har na tambaye shi, kai ba kana tafsiri ba? Kuma in lokacin tafsiri ya ce ai wannan tuwon ya zama dole.
Kuma akan irin wannan darasin zai je, saboda yan uwanmu da suke can akwai buƙatar su ma a ba su tasfiya wa tarbiya, kamar suna ɗan rarraba ne. Malaci in Allah ya so, tunda ya samu ta kafa, yana so ya je haɗe su. Gaskiya na yi mamaki wannan lokacin da ainihin wato malam ya sanya mana na kusa-kusa, dan ni ne tunanin zan ce da wato yalla bai sai bayan sallah. Ikon Allah sai ga malam ya kira cewa gaskiya a yi sauri a zo a yi. Malam, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kuma mutanen wannan gari da wannan gida da wannan masallaci, in ne muku fatan alkhairi. Gobe in Allah ya so za a haɗu dan ci gaba. Wannan lasu kuwa zan ba ka
Dawo min da ita.
Da to malam ya ce da mai da ita. Malam bai gama.
Abinda Profesa Sa'id ya faɗa, wato cikin irin waɗannan initiative da sauran programs, shine Allah ya taimake mu wannan abin ya faru. Na je makaranta ta Tafizul Qur'an, sai na ga yara 'yan mata guda 40, shugabansu ya ce duk sun haddace Alƙur'ani izo 60. Ce waɗannan yara, ya ce dukkan su hafizai ne, ka gwada su ka kai. Sai ce to wani shiri kuka yi musu? Dan duk wacce ta haddace Qur'ani, kwakwalwarta ya nuna ba abin da ba za ta iya ɗauka ba. An gwada ta da izu 60, aya 6,000 da mai tanda 36, me za ka sa ta ta baka kunya? Na ce to wani shiri aka yi musu? Yace wallahi ba wani shiri. Wanda zai iya biya mata makaranta iyayenta ya biya, wanda ba zai iya ba ya aure da ita, wanda in mata da zai dora mata, mu dai mun bata allan sauka, mun bata certificate din hadda, mun gama aikin mu. To mun kuma namu zai fara daga nan. Insha Allahu a cikin yaran nan za mu ɗauki guda 20 mu kai su university su karanta harkar lafiya. Na fahimci ba mu da mata ƙwararru a harkar lafiya. Wasu lokutan ma maza suke duba matanmu. Kenan muka ce a ba mu sunayensu. Muka zo sai na ba da sanarwa cewa duk yarinyar da ta san ta haddace Ƙur'ani izo 60, kuma ta yi secondary school ta samu credit 5, kuma ta yi JAMB 2022 tana da 170 to above, to ta zo makaranta, za mu tantance, za mu nemo mata scholarship, za ta je ta karatu a harkar lafiya. Muka nemi ƙwararru duka ɓangarori huɗu: ɓangararru wajen tantance takardu, ƙwararru wajen tantance ilimin bokon, ƙwararru wajen tantance alƙur'anin, da kuma wanda za a yarjejeniya da iyayenta in ta samu admission fa magana aure da aiki da karatu sun taso sai an sa mana hannu. Ba za mu mai da yarinya likita kuma a ce ba za ta yi aiki ba, ko mu fara mai da ita likita ta yi aure mu ce ba ta ci gaba da karatu ba. Sai mun yi wannan undertaking ɗin da iyaye da kuma sauransu. Aka gama wannan, sai na nemi mutane na da na san suna da hali, na ce kai za ka ɗau biyu, ba maganan in ja maka aya ko hadisi, kai za ka ɗau biyu, na san abin da kake da shi. A je jami'a ka za a gaya min daga farkon karatu zuwa ƙarshe nawa za a kashe mata, ba na tamtam ba, ba na shekara-shekara ba, kan mu zo muna wasan kura ina neman ka rasa. Sai ka biya har ƙarshe an baka rasit cewa in ta fara karatu ba za ta tsaya ba har ta gama babu kaza. Shugabannin jami'o'in da suka ja ka suka ce to malam kana discount, wasu suka ce na 50%, wasu suka ce na 25, wasu suka ce na 30. Sai wani mutum ɗaya ya ce mun malam da biyu kace in ɗauka ko? Ya ce zan ɗau 10. A bani account ɗin makarantar. Su ne yara 10 da muka fara kaiwa university, dukkaninsu za su yi karatu a harkar lafiya. Aka biya musu suka tafi. Sai jama'a da suka ji program ɗin sai kuma aka yi ta kira na, malam yaran na akwai ragowa? Na ce 330 muka tantance. Don ce to da Allah malam a faɗaɗa ragowar jihohi ma. Sai na kira Professor Mansur Sokoto, na ce a makarantarka a sanar duk yarinyar da ta haddace Alƙur'ani kuma tana da wannan sharaɗin ta zo ka tantance, ka turo min ko su nawa ne, da Zamfara da Kebbi da Sokoto su je gurinka. Na kirawo Sheikh Abubakar abin nan a Maiduguri, na ce masa duk 'yan Maiduguri mata da suka haddace Ƙur'ani suka cika wannan sharaɗin su je Imam Malik Center ku tantance su. Na kira Dr. Yahuza a Yobe, na ce na Yobe su je can a tantance su, su kuma sun haɗa da na Bauchi da na Gombe su je Yobe. Sannan Kaduna, Jigawa, Kano, Katsina su taho Kano.
Muka tantance, muka samu wanda suka cika sharaɗin, duk mun tura JAMB sun ba su dama, jami'a ta ba su admission. Sannan jami'an sun yarda sun cika sharaɗin karɓa admission. Muka ce ku sako admission ɗin. Aka ce to yaranka guda 90 sun samu admission. Ya ce to koyi lissafi. Sai kowane ya kira ni a waya, ya ce malam, an ce yaran nan guda nawa ne? Na ce 90 ne. Ya ce duk na biya musu. Duk na biya musu malam. Kuma kowace ta je ta buɗe account a banki kaza, zan dinga saka mata 100,000 har wata har ta gama ta karatu. Da yaran suka zo da iyayensu, kuka suka dinga yi. Shi professor shine ya zo ya tara ana tantance su. Na ce yi musu huɗu ba, ka ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Ko muka kafa kwamiti da suke bi jami'o'in da duk suke don a dinga ganin karatun yana tafiya daidai, baya samun problem. Abin farko da ya ba mu mamaki, da abin nan ɗinsu ya fito, sai ga suna ta samun first class, first class, first class saboda hadda ƙur'anin nan. Wata jami'a ma suka ce mana yaran sun buɗe halkar koyar da hadda ƙur'ani a masallaci da Asabar da Lahadi. Yanzu sun taimaki makarantar, duk wacce ta zo ba ta da hadda ko ba ta iya karatu ba, sun buɗe halka, matan suna koyar da Alƙur'ani a jami'ar. Ga ƙwaƙwalwar Ƙur'ani, ga kuma ƙoƙari a boko. To irin wannan in ka ce ka tsara, Allah sai ya shiga. Muka ce ko ƴan wace ta zo, in dai tana da wannan, ba a santa ko daga ina take, ta zo. To irin wannan tsarin yanzu nan gaba, yanzu Allah ya taimake mu, wannan ɗarin nan da shekara 5 zuwa 6, wasu kwas ɗinsu shekara 7 ne, wasu 5 ne, wasu 4 ne, wasu 3 ne. Sai an wayi gari nan gaba za ka ga cewa ƙananan likitoci mata ta Ƙur'ani tana operation, tana tilawa. Kuma iyayen sun sa mana hannu cewa abubuwa za su iya tasowa. Za ta iya aikin gwamnati, za ta iya na community, za ta iya na private. Isa na basu na ce wannan kuɗin da ake baku 100,000 ɗari, zan baku shawara ku dinga kashe 50,000 kuna aje 50, domin wata za ta iya gama karatunta, account ɗinta kuma akwai miliyan 6 ko 7. Ko bata samu, ko bata shiga aikin gwamnati, za ta iya ɗan buɗe wani ɗan abu a cikin gidanta ko a unguwarsu wanda za ta dinga ba da taimako a harkar lafiya. To wannan shine initiative ɗin da malam ya zo ya ƙarfafa mana gwiwa cewa wannan abin yayi. Yanzu jama'a sun ji, kowa sai shigowa yake yana cewa ai malam a tantance su kansu jami'o'in waɗanda babu kai yara ba, sai turo min takardu suke suna cewa malam ka fa amanta da jami'a mu, mu ma a kawo mana waɗannan yara. Su kuma yaran sai zuwa suke, ashe suna nan da yawa. Lahi malam, abin ya ban mamaki. Na ɗauka sharaɗin da muka sa mai tsauri zai zama ba za su fi 30 za su zo ba, amma 300 da wani abu daga jihohi daban-daban. Akwai yan wani limami a nan garin ya kira ni bayan an gama, ce malam ai ni ban sana ba sai yanzu na je yata. To lokacin wani ya zo daga Naija ya zo gaishe ni, sai na ce masa kai ga aiki ya same ka. Yace me? Na ce wallahi wannan limamin da kaga mun yi waya da shi, yassa ashe duk ta cika sanar da ake buƙata, amma bai ji sanarwa ba sai yanzu. Gashi kuma mun gama, kuɗin sun ƙare. Sai ce to me kake so a yi malam? Na ce ka ɗauki nauyinta. Sai ce an gama malam. Sai kawai na kira shi na ce to liman, na sake kiranka, ga wani bawan Allah muna tare da shi, ya ce ya ɗauki nauyin ƴan nan taka. To da haka yanzu ya ce in tura masa akawun jami'ar da za ta, ko ina za ta yi jami'a a Najeriya, gashi nan za ta je. Ya ce zai biya. Kuma ya ce hatta abin da za ta siya na kayayyakin zuwa makaranta da textbook su wane ne su duka waɗannan duk gaba ɗaya shi zai yi. Sai ce to malam bari in yi sujjada ta godiya, bari kuma in kira babata ta ƙara godiya. Yanzu tana na a makaranta. Wasu jami'o'in kuma da suka ji sai suka turo mun, malam mun baka biyu kyauta, ka kawo guda biyu kyauta. Ka gani ashe alherin aka buɗe shi sai ya fita daga hannun ka ya koma na al'umma. Al'umma mu cike suke da alheri, abinda suke so ka tsaya da gaske za ka yi. Suna nan da kuɗi a hannunsu, suna da damammaki, amma su ba sa son a cuce su.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In suka ga da gaske kake, da gaske za ka yi, da gaske ake yi, shikenan magana ta ƙare. Ba sai ka fita wani fita ƙasan waje ne. Akwai arziki a ƙasar nan, akwai masu imani, akwai masu son taimako, amma suna son a yi tsari mai kyau, su tabbatar tsarin nan mai kyau ne. Za ka ga abin mamaki.
Muna fata Allah ya sa wannan masallaci albarka. Wata ran mu zo yayi yan bokon da kuka ɗauki nauyi suka yi karatu. Idan kuna son ku kai ɗaliban ku Azahar su yi karatu, ku yi magana da profesa. Yana da hanya da zai samu wa 'ya'yanku ɗalibai a jami'an Azahar su je su yi karatun addini. Yanzu hakan nan mun kai yara haka yanzu haka Azahar suna can, wasu suna Helwan University suna medicine, wasu suna yin engineering, wasu suna yin hadda Qur'ani. Kwanan ma ne kira daga Abuja, yarsa ta yi ƙoƙari a Qur'ani, yanzu haka tana nan yanzu an samu mata admission, tana nan tana karatu. Wannan shi ya biya mata, ba ta cikin course ɗinmu, amma tana nan yanzu ta je har an gama komai, ta shiga aji ta fara karatu. Saboda haka damammaki ne ko a gida ko a waje mu dinga taimaka mutane suna ilimi, suna koyan sana'a. Masallaci ya raya unguwa kenan, ya raya jama'a unguwa, ya raya al'umma. Sai kun fita daban, sai an zo ana maganar masallacin ku a duniya wallahi.
Insha Allah.
Cewa ba kawai karatun addini ake ba, ana gina mutane a sana'a, ana gina mutane a ilimin zamani. Bayan shekara 10 nan gaba za ku zo fita wani profesa ya zo ya ce dama masallacin ne ya ɗauki nauyina, a ƙara faɗinsa. Da Allah mai gidan na tambaye shi ko za a rushe wannan masallacin a ƙara faɗin gidansa, sai masa wani fili a can, saboda masallacin ne babansa, shi ya masa gata, shi ma ya dawo ya ba da tasa gudunmawa. To muna fatan alheri gare mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
To, da nan to.
Za ka yi bayani ne?
Malam zai bayani. Ai kaga tun da ka gan shi da farar hula. Ya yi bayani zai ƙara ne.
Zai ƙara ne.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya yau wallahi ba mu da abin da za mu ce sai dai mu ma malam fatan alkhairi da shi da tawagarsa. Profesa, kamar da ke bayani akan abin da ya shafi Alƙur'ani, to shi professor ne ma Alƙur'ani, banda boko ma da aka yi, professor ne a Alƙur'ani. Ya tara ɗalibai sun fi 1000 waɗanda ya ba haddan Alƙur'ani a Zaria da wajen Zaria, wanda ni na san haka, shi amma bai sani ba, amma ni na san shi kuma na san haka. ‘Yan uwa, sai mu kalli wannan, kuma an yi ma wannan anguwa ainihin kyakkyawan shaida, kuma wallahi kyakkyawan shaidar nan haka unguwar take. Yadda kai ainihin malam yake ba da shawarwari cewa a ɗauki kaza, a ɗauki nauyin kaza, wallahi akwai masu ɗaukar nauyin nauyin nan da yawa, suna nan suna yi kuma a ƙarƙashin ƙasa wanda ba sani ba. Yanzu nan ma kwana-kwanan na akwai wani bawan Allah da ya buɗe wani makaranta na hadda Alƙur'ani, cewa yara 'yan shekara 8 zuwa 10, shekara 2 su haddace Alƙur'ani. Mutum guda ne ya ɗauki ɗawainiyar wannan, sai dai waɗanda suka kawo gudunmuwa daga gefe. Muna fata Allah ya saka musu da alheri. Sannan shi Mardani ko da kuke gani, shi da yake jagoran kwanan unguwar, shi ba a ambaton irin abubuwan da yake ainihin gudanarwa na addini. Muna roƙon Allah ya ƙara ma dukiyoyinsu albarka. Da shi da ciyaman na kwamitin masallacin nan, wallahi abubuwan da suka sa a gaba suke yi, ba zan ambata sauran ba, duk kowanne kuma yana mara musu baya 100% ne.
Masha Allah.
Kowanne yana akan ainihin wannan turban ne. To saboda haka yan uwa, kamar jama'a da ya ainihin ba da shawara, don girman Allah mu ɗauki wannan shawara a sa a gaba, a yi ta aiki. Aikin nan Allah da kanshi ya ce fa qul imanu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu.
Rasulu.
To duk wannan abubuwan da ake yi, duk abin da kake Allah yana kallon ka. In ka yi don shi ma yana kallon ka, in ka yi don neman a yabe ka ne yana kallon ka. Amma na yi imani masu yi a nan unguwa suna yi don Allah ne.
Insha Allah.
Ba mai yi don a kalle shi, ba mai yi don a yabe shi, ba mai yi don a bashi wani abu. Kowa yana yi ne don addinin nan ya ci gaba. Muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma, kuma Allah ya ƙara kariya da tsaro. Malam sai muna fata Farfesa, Allah Ubangiji ya ƙara mu karatu albarka, Allah ya ƙara mu girma albarka, Allah ya sa a gama lafiya. Assalamu alaikum.
A gurguje zan rufe.
Sai karatun gobe Allah ya kai.
Za a yi karatu gobe.
Gobe ƙarfe 10 zuwa
A wa ga ma.
Assalamu alaikum. Shirin namu dai, yalla a yi haƙuri. Na ga wannan daga hannu za a yi tambayoyi, na sani akwai masu
Akwai tambaya? To me?
Kamar yadda malam ya jawabi, alhamdulillah, yarinyar da duk ta cika waɗannan sharuɗa. Ta ma zo makarantar ka, an je ta Niger lokacin da aka je aka haka.
Mun samu mata admission a ABU, za ta tafi yanzu, amma geology ta samu amma ne za ta tafi fara da za a fara this week, amma ni ta credit da week. Ya ce ba san ko da ta da wani ba a tana da credit tara har da ke ta haddace Alƙur'ani, tana da 191. Saboda haka farko dai ma pharmacy muka nema, Allah shi bai ya ce mana cut off mark ta na pharmacy bai kai ba. To shine muka zai dawo aka kuma geology a mining sun ba ta yanzu za ta fara da ko na abokin wanda yake aiki da baya ya ce ba ta dace a ba ta gwamnati ta fi daidai da maza. To ya ce da harkar lafiya.
A kana ji?
Yau ba ta amsa ba, shi amsa kawai ma.
Kana ji, ai abu mai sauƙi ne.
Yau.
In kun gama za a baka lamba ta shi daraktan namu. Akwai jami'a da gwamnatin tarayya ta kawai harkar lafiya ake yi a Azare, Federal University of Science and yawwa. Yanzu yara 80 muka kai nan. Shi VC din ce in dai mun kawo yarinya ba za ta, sai dai a ce ba course ɗin da za ta rasa in dai har ta cika abin da ake buƙata. Abin da yake so baya sai mu ce masa lalle sai course kaza. Shi zai duba kwakwalwarta ya ga abin da ba za a yi asara ba, amma a harkar lafiya ne. Yanzu wasu an ba su harkar ido, wasu an ba su harkar surgery, wasu an ba su harkar kaza, duk dai harkar lafiyar ne ce, saboda in aka taru a wani ɓangaren ba za a samu wannan duk admission din gaba ɗaya a ɓangare kaza ba. Amma mu sai mu tantance, mu rarraba su gwargwadon kwakwalwarsu da idda muka ga za su yi amfani. So da haka yanzu za mu baka lamba shi daraktan insha Allahu. Amma mu duk wacce ba harkar lafiya za ta yi ba za mu biya mata ba. Mun sa sharaɗi sai ta dace Qur'ani kuma sai harkar lafiya. In ba harkar lafiya ba, akwai 'ya'yanmu da ba su harkar lafiya, duk ba za mu saka su a ciki ba. Akwai wanda suka zo mana da ma mahaddatan Qur'ani sun kai su wasu gurare, wasu fannoni, amma muka ce babu ruwanmu. Akwai wanda kuma sun fara ma, da muka samu labari iyayen za su karaya saboda nisan program din, sai muka ce to a sa su a cikin program din namu. Su ma mun je mun biya musu, suna nan sun ci gaba. In dai harkar lafiya ne kuma ta cika wannan sharaɗin, insha Allah za a saka ta a ciki. Eh, insha Allah.
Ya isa.
Wannan ne kakanta?
Ga nan ne.
A to shikenan.
So, assalamu alaikum. Gaskiya mun gode ma malam ƙwarai da gaske, kuma Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan hadara da malam yayi, gaskiya kukan kurciya ne gare mu. Ni ban so da Malam Ibrahim ya ce wai waɗansu suna ɗaukan wannan nauyi ba, saboda zai kashe ma waɗanda suka ji wannan bayani da kuma wa'azi da malam ya yi mana. Akwai wani littafi da na karanta, Rule of 2060 2080. Yawwa, kashi 80 ne suke aiki, kashi Kashi 20 da suke
20.
da suke aiki suke riƙe 80.
aiki Akan 80. Ka karanta littafin ko? Yawwa. To amma mu muna son wannan abin ya reverse ne, kashi 80 su yi aikin, kashi 20 su ji daɗin aikin. Saboda haka wannan ya kamata wa'azin ne ya shige mu da kyau. Kada wai cewa ma Alhaji Bawa yana ɗaukar nauyi sai kowa ya zo ya zauna. Abinda malam yake magana shine mu haɗa kanmu gaba ɗaya, kowa mai taro mai sisi, saboda wannan sisin da zaka bayar inda shine mafitanka. Saboda haka kada mu ji wannan abin da malam ya faɗa kawai mu je mu zauna. Ya kamata kowa ya dage. Waɗannan ƙa'idoji da tsare-tsare da malam ya bayar na tarbiyya, to su ne ainihin mafitanmu gaskiya a cikin musulunci. Kuma da mai taro mai sisi ya kamata mu zo mu tsaya, mu daina tunanin cewa a tunda wannan ba yawa, wannan mara yawan nan shine mai yawa. Dan Allah dan Annabi, ya zama cewa izina wayannan committees din da muke tunanin da ya faffaɗa, in Allah ya da ya kamata a ci muna da su. Ya kamata a ce wannan makarantar muna da ma ɗan health center, ya kamata muna da gym kamar yadda ya faɗa, ya kamata a ce muna da wannan tsarin da za a ɗaukan yara ɗalibai makaranta a samu musu admission, da dai ya zama wani center namu. Inda na tuna lokacin da muka buɗe wannan makarantar, muka sa mata logo alaiha tis'ata ashar, makulli, ta zauna har dindindin har ranar gobe kiyama. To in ko wannan ne muke tafiya da shi a matsayin slogan ɗinmu, to malam ya zo ya riƙa buɗa mana kwakwalwan da ya kamata mu ji wannan wa'azi, mu zo mu haɗa kai mu taru, ba mu bar mutum da ba. A nan ina son in kawo Da izinin malam mu daga wannan muhadara sai Allah ya kai mu gobe da ƙarfe 10 na safe. Malam, abin da sa muke son ka zo ƙarfe 10 na safe, da yawa ba za su iya zuwa ba saboda dare, kuma akwai mata da za su fito, su ma suna nan sama ne, kuma za su yi tambayoyi. Saboda haka muna roƙon malam gobe, duk da yake ka gaji, Allah ya huce ka, huce da turanci ne malam. Allah huce gajiya.
Su ne Masu mafarki da turanci. Allah ya huta gajiya.
Allah huce gajiya malam, kuma Allah ya baka ƙarfin gwiwan da zaka iya tahowa gobe ƙarfe 10. Allah ya kai mu insha Allah. Allah ya sa mu dace. Mun gode sosai malam, sai ya mana addu'a.
اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم تولنا في الأمور كلها وما لا نستطيع فافعل لنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وانصرنا ولا تنصر علينا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واهدنا سبل السلام. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.